Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin takaitattun labaran Eagle 24 TV. Ga kanun labaran. Mayakan ISWAP sun fara karɓar zakka a jihar Borno. Rundunar sojojin Najeriya ta yi barazanar sanya kafar wando ɗaya da masu siyasantar da ayyukansu. Zama a teburin sulhu kaɗai ba zai kawo ƙarshen rikicin Habasha ba, in ji tsohon shugaban ƙasa Obasanjo. Barcelona na son Sterling, siyan Real Madrid da ke zawarcin ɗan wasan Najeriya na Ndidi. Ga cikakkun labaran tare da ni Maryam Awal Maina. Har yanzu dai da alama tsugunna bata kare ba a garin Borno, domin kuwa manoma da wasu mazauna yankin Dambo da ke jihar sun fara biyan zakka ga mayaƙan ISWAP, kamar yadda wata majiya mai tushe ta bayyana. Wani babba a gwamnati ya bayyana wa wakilin Daily Trust cewa manoma da dama a yankin Dambo suna zaune ne a ƙarƙashin ikon mayaƙan ISWAP. Ya kuma bayyana cewa lokacin da Boko Haram take ƙarƙashin Shekau ta kama wannan yankuna, sannan manoma ba sa iya zuwa gonakinsu. Amma da ISWAP ta karɓi yankuna, sai suka fara barin su suna zuwa gonaki, amma a sharaɗin cewa za su biya zakka da kuma haraji. Wani fasinja mai suna Ismail ya bayyana cewa mayaƙan ISWAP suna aiken direbobinsu ne su samo musu abubuwan da suke buƙata a biyu in za su dawo Dambo. Ya bayyana cewa suna da guraren da suke binciken ababen hawa a Sabon Gari. Kuma sannan suna sanya kayan sojoji, don haka idan direbobi suka hango su dole su tsaya. Mukaddashin daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaro, Brigadier Bernard Onyeuko, ne ya bayar da wannan sanarwar a garin Abuja, a yayin da yake karyata wani rahoto da ya bayyana cewa shalkwatar tsaro ta yi gargaɗi ga 'yan siyasa da sojoji game da juyin mulki. Onyeuko ya bayyana cewa wannan sanarwar labarin kanzon kurege ne. Rundunar ta bayyana cewa wasu mutane ne marasa kishin ƙasa da kuma ba sa son ci gaban wannan ƙasar da ɗorewar zaman lafiya ke ta yada wannan jita-jitar, kamar yadda mai magana da yawun rundunar, Brigadier Onyema, ya bayyana. Wakili na musamman na Ƙungiyar Tarayyar Afirka, tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo, ya bayyana cewa zama a teburin sulhu kaɗai domin tattaunawa ba zai kawo ƙarshen zaman lafiya ba a Habasha a daidai lokacin da yaƙi yake ta ƙaruwa. Tsohon shugaban ƙasar Obasanjo ya ƙara da cewa yana da yaƙinin cewa akwai yiwuwar tattaunawa, amma sai in duka ɓangarori biyu za su tsagaita da kaiwa junansu hare-hare da suke yi. Sai dai mayaƙan Tigray sun ce babu batun sulhu a halin yanzu har sai gwamnatin tarayyar ƙasar ta bayar da dama a kai musu kayayyakin agaji waɗanda suke buƙata. Sai dai gwamnatin tarayyar ƙasar ta ce dole ne 'yan yankin Tigray su amince da ƙarfin gwamnati tare da janye mayakansu daga yankunan Amhara da Afar da ke ƙasar. Manchester City na da niyyar sayar da Raheem Sterling, inda ta tsayar da darajar farashinsa a tsakanin fam miliyan 45. Barcelona na zumuɗin ɗaukar Sterling mai shekaru 26 ne a watan Janairu mai zuwa, amma akan aro, kamar yadda jaridar Marca ta rawaito. Ita kuwa Newcastle na son kulla kwantiragi ne da 'yan wasa guda uku na Manchester United. Ita kuwa Newcastle na son kulla kwantiragi ne da 'yan wasa uku na Manchester United a cikin watan Janairu da suka hada da Donny van de Beek da Jesse Lingard da kuma mai tsaron raga, wato Dean Henderson. Ita kuwa Real Madrid ta Spaniya na son ɗaukan ɗan wasan Leicester City ɗan asalin Najeriya, wato Wilfred Ndidi mai shekaru 24, duk dai sai a watan Janairu, a lokacin za a buɗe kasuwar cefanen 'yan wasan a Turai. Wata jarida ta Faransa ta rawaito cewa Paul Pogba na son ci gaba da zama a Manchester United, amma da sharaɗin cewa za ta riƙa biyan sa kuɗi fiye da na Cristiano Ronaldo, inda yake son zama ɗan wakan da ya fi damƙar albashi fiye da kowa a gasar Premier Ingila. A ƙarshe, muna taya Aliko Dangote alhinin rashin ɗan uwansa kuma mataimakin kamfaninsa na Dangote, Alhaji Sani Dangote, wanda Allah yi wa rasuwa a ƙasar Amurka bayan rashin lafiya da ya ta fama da ita. Eagle 24 tana yi masa addu'ar Allah ya sa aljanna makoma, amin. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban wannan gida Alhaji Abbas ya kasai da kuma shugaban sashen labarai, wato Anas Dan Salma, sai kuma wanda ya haɗa mana hoto, wato AY da Neji, sai kuma ni da na gabatar, Maryam Awal Maina, nake cewa muta lafiya.